Kai ana kuma da fata a kansa zai reni 'yan uwansa da danginsa da dukan aminan babansa da yake mu'amala da su. Wannan shine mahangan masu cewa Annabi ya yi wasiya, bai bar mutane kara zube ba. Masu cewa kuma an bar mutane kara zube, kowa ya zaɓa, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana da wasu zaɓaɓɓun mutane wanda suke kusa da shi, ya yarda da su daga tasarrufat ɗinsu da kai da kawonsu da maganganunsu da ayyukansu da yadda yake mu'amala da su, ya nuna cewa to ainihin manzon Allah ya yarda da su. Saboda haka idan za su hau wannan kujera ta manzon Allah, ba wanda ya ja da su, saboda sun daɗe tare da manzon Allah da aminci, kuma sun karantu a hannunsa, kuma a lokacin rayuwarsa da su sun taka rawa, har ma da surukuta a tsakanin juna. Sun auri, wani ya auri diyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah wani ya auri ƴaƴansu. Wannan abun ya ƙara masu ƙima a idanun al'umma da matsayi. Manzon Allah ya zauna da su, ya keɓance su da bayanai ko maganganu, ko ya zauna da su, ko ya yi tafiya da su, ko ya jibanta masu wasu ayyuka. To wayannan su kuma su ne dogaransu akan cewa lalle manzon Allah ya bar mutane ne su zaɓi wanda suke so, wanda suke ganin yafi, sai su zaɓa, sai su yi sha'aninsu. To mu tambayi nassi, mu tambayi ayoyin Alƙur'ani, tunda dai shine jigo, sannan mu tambayi hadisai ingatattu. Ina ce ingantattun hadisai, akwai hadisai waɗanda wala Allah ba za su inganta a kafa dalili da su ba, duk da yake ana magana akan falala da darajoji hadisai. Idan aka samu hadisi kuma hanyoyinsa sun yawaita, ko kuma an samu hadisai masu yawa da suke taimaka ma wannan hadisi din, to akan ƙarfafa wato ainihin aiki da hadisi din, ma dama a cikin falala ne ko kuma a cikin manaƙib, darajoji, ma'ana yana bayyana darajojin wani. To wannan hadisan za a iya dogaro da su. Hadisan da ba a dogaro da su a irin wannan su ne na haram da halal. Na haram da halal sai sun zama babu shakku ko kaɗan, ba kuma wani ƙaiƙayi tattare da su. Amma hadisai na falala, ce falalan azumin lokaci kaza, an kai azumi zaka samu lada ko wannan mai kama da haka, hatta da hadisai da suke raunana ana amfani da su a irin wa'annan, a wata mahangar wasu malamai ana amfani da irin wa'annan hadisai din. Haka kuma hadisai na darajoji, cewa da matsayinsa kaza wurin Allah, yana da kaza, yana da kaza. To zai zama na kenan idan aka sa rariya aka tantance, sai a ga to cikin wayannan da ake jero ma hadisan nan cewa wani na da daraja iri kaza ko falala iri kaza, wani hadisan wa suka fi yawa, hadisan wa suka fi inganci, ko ba lura nawa suka fara zuwa kamun nawa. To wannan shi kuma zai bambanta wannan da saura. Wane ne manzon Allah ya fara magana a kansa? Wane ne ya yi ta maimaita magana a kansa? Wanne ne kuma al'umma ta yi ittifaki, eh, an yi haka, ko ba lura ba? To wannan zai zama shi ya samu wato ainihin karbuwa. Ballantana kuma idan ya zama na wannan hadisin, hadisai da yawa sun goya masa baya, can ma an ce, can ma haka, can ma haka, mai kama da wannan haka, sun tattaru sun abin, to zai zama ya ƙarfafa, ya zama kuma haka, zai zama haka nan ne. Haka kuma idan ya zama na a ɓangaren masu cewa Annabi ya yi wasiya da ɓangaren masu cewa Annabi ya bar mutane kara zube, idan aka samu hadisi daga masu karazubanci ya inganta a wajensu da wata ma'ana yana nufin kaza, sai kuma aka rawaito daga masu wasiya, masu cewa sun yarda da wasiya, Annabi ya yi wasiya, sai aka samu suna magana akan abu guda ne da ma'ana iri guda, ko da lafazi ya bambanta, amma dai sun wannan ya bi hanyoyinsa ya samo hadisi, wannan ya bi hanyoyinsa ya samo hadisi, amma ma'ana ɗaya suke ne, abu guda suke nufi. To wannan hadisin zai zama yana da ƙarfi kamar aya, don ya zama muttafaqun alaihi tsakanin ɓangarorin guda biyu, zai zama yana da ƙarfi kamar aya. Idan hadisi ya zama da inganci kamar ya zama da inganci 100% ta inda yake ba a shakku akan wannan, ya tabbata, to daidai yake da ayan Alƙur'ani. Ƙaryata shi ƙaryata Alƙur'ani ne, ƙaryata shi ƙaryata Allah ta'ala ne, ko ba lura ba? Saboda haka mai da nake mana nasiha cewa mu ji tsoron Allah, kada mu zauna cikin irin wannan rigingimu. Duniya ta tafi ta bar mu, duniya na ƙere-ƙere, duniya na shiga sararin samaniya cikin wata, duniya na kurɗa ƙarƙashin ƙasa, duniya na shiga ƙarƙashin ruwa. Wasu sun zama suna ƙera abin da mu muke amfana da shi. Kamar yanzu wannan abin da muke magana yanzu, gashi muna magana a talabijin.
Daga nisan duniya ana gani, kuma duk duniya ilimin wasu ne, amma ilimin nan in ka bi tiryan tiryan asasinsa daga gidan Annabi ya fito, sallallahu alaihi wa alihi. Wasu suka ɗauka suka amfana, mu kuma da ke da ilimin da aka zo ma ilimin muka watsar, muka shiga rigima. To mu ji tausayin kawukanmu, mu ji tausayin wannan al'umma da muke rayuwa cikinta, wata ba mu amana, take kallon mu da kima, take ganin mu ne masu gwada mata daidai. Mu ji tsoron Allah, kada Allah ta'ala ya kama mu da alhakin wannan al'umma din. Idan mutum shi ahalin ilimi ne, yana iya buɗawa ya karanta, don Allah ya je ya bincike, kuma ya bincike da buɗaɗɗiyar zuciya. Idan mutum ba ahalin ilimi ba ne, to ya tambayi ahalin ilimi masu adalci su yi masa bayani, da gaske ne abin da ake faɗan na haka nan ne ko ba haka ba ne, ko ba lura ba. Idan kuma mutum baya cikin wayannan, baya cikin wayannan, don Allah ya shiru da bakinsa. Baya cikin ahalul ilmi masu bincike, baya cikin wayanda suka damu su tambayi makomar addininsu da lahirarsu, shi bai damu da lahirarsa ba, bai damu da lahirarsa ba, bai damu da ya san menene ba, kasuwar shi ta dame shi, aikin sa ya dame shi, rayuwarsa ta dame shi, siyasa ta dame shi. To wannan yayi mana shiru don Allah don Annabi. Idan ana magana ilimi ya daina sa baki, ya tsaya a matsayin ɗan kallo, ya je ya ci kasuwarsa, ya samu cefanansa, ya abin. In kuma malam ne mai neman kuɗi da addini, mai neman tuwo da addini, ya haddace ƙwarorin hadisai da kuma wasu ayoyi wanda aka murguɗa fasaransu don a biya bukatan wasu su ba da wani abu, to ya ji tsoron Allah, ya san cewa abin da yake karɓa ɗin nan rashawa ne, cin hanci ne, kuma haramun ne. Abin da yake karɓan nan zai zama haramun ne. Yana ciniki da addini, gaskiyar magana haramun ne, kuma haram yake ci. Ana karanta karatu ne don a bauta ma Allah, don a samu shiriya, don a samu tsira, don a shiga aljanna. Wannan shine asasin ilimi, asasin karatu kenan. Shine asasin ilimi, kuma shine abin da magabata suka yi. A cikin wannan bincike namu wanda za mu yi, za mu fi dogara ga hadisai da bayanai waɗanda suka zo ta fuskacin abin da ya shafi al'ummanmu, wato wanda al'ummanmu ta fi sani, mutanenmu suka fi sani. Ba za mu ɗauko masu abin da wala Allah ba su taɓa jinsa ba, ko ba su taɓa ganinsa ba, ko kuma in sun nemi na yake ba su sani ba. Za mu ɗauko abin da suka sani, to za mu ɗauko daga littattafan da yake hannunsu, ko yake kasuwa a je a saya, ko mutum dama ya gada yana nan tattare da shi, ko ma ya sau ya aje amma bai san me ke ciki ba, ko kuma ya karanta bai gane ba. Za mu dogara ga irin wa'annan littattafan, kuma za mu dogara ga littattafai waɗanda suka shahara ta inda ya zama na kenan duniyar ilimi ta san su, duniyar al'ummar musulmi ta san su, duniyar ilimi ta sallama masu, tana kallon su da kima da daraja, in sun faɗa ana saurara musu. Sun ruwaito hadisai waɗanda ake gina farilla da sunna da makaruhi da mustahabbi da sauransu a kai. Sun ruwaito hadisai na haram da halal, kuma ana aiki da su. Wasu ma an faffasara su, an dandake su, an gyaggyara su, an tace, an faifaye, an maida su fiqihu. Ba ma sai ka koma cikin hadisin ba, saboda amintuwa an samu gwanaye sun iya tantancewa da kowane hadisi, sun fitar masa da matsayinsa. Wannan yana magana ne akan haram, wannan yana magana akan halal, wannan mustahabi, wannan makaruhi, wannan mahzuri, wannan ja'izi, ko ba lura ba, duk sun fitar. Saboda haka baka ma bukatan ka koma cikin manyan littattafan hadisai, in ka sa fiqihu gaban ka ya wadatar da kai. Wannan hadisan ne kake karanta. Fiqihu hadisai ne aka tankaɗe aka rere, kamar yadda akan ɗauko dami daga rumbu a kai shi a cashe, sannan kuma a sheƙe, a gyara, a zuba a cikin buhu, a kai injin a niƙa, sannan ya koma gari, sannan a zo a tuƙe shi ya koma tuwo da miya, sannan a zauna a yanki loma. To haka fiqihu yake. Ayoyi ne da hadisai aka yi masu wannan yadda ka jin nan, to haka aka yi ma ayoyi da hadisai. Mai fiqihu loma yake ci, ko ba lura ba. Saboda haka za mu dogara ga irin waɗannan littattafan mafi yawa, ba mun ce duka ba, amma mafi yawa za mu ba da ƙarfi a wannan, saboda mene? Mu ba al'ummar mu daman bincike da daman sanin ta ina aka samu, ko kuma in sun je ne biɗa za su samu, ko in sun bincika za su gani. Na'am, akwai ɗan matashiya a nan. Tun bayan kafuwan Jamhuriyar Musulunci ta Iran 1979,